Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da yin bidiyon mu na yadda Alkur'ani ya samu kariya daga gurɓata da jirkita, a yau za mu kawo wasu ruwayoyi na hadisai wanda suke nuna cewa wannan Alkur'ani ɗin bayan da za a yi a ce babu shi jumlatan kamila, babu shi a wallafe a zamanin manzon Allah. Za mu tabbatar da cewa wannan Alkur'ani akwai sa a zamanin manzon Allah a rubuce, wai ba a rubuta Alkur'anin nan bane zamanin Khalifa Usman ko zamanin Khalifa Abubakar ko kuma zamanin Khalifa Umar. A'a, bal wannan Qur'ani din yana nan a rubuce a zamanin annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka ruwayan da zamu fara dubawa shine ruwayan da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna li sahibil qur'ani inda kulli khatimin da'awatuhu mustajaba. Manzo Allah yake cewa ga mabocin Alkur'ani, lallai wanda yake, wato wanda yake karanta Alkur'ani, to a duk lokacin da ya gama karanta Alkur'anin nan addu'ansa karɓa ce. Wato inda kulli khatmi, ana nufin an ce khatmi ana nufin gamawa, ba wai gamawa daga irin karanta sura ɗaya, daga Fatiha zuwa Nasi. Ya ce to duk wanda ya karanta haka an yi addu'a, addu'ansa abin karɓa ce. Sannan wani hadisi din manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa a cikin littafin Albayan, hadisi na 85, manzo Allah yake cewa man qara alqur'ana hatta ya hafizahu, ya ce adkhalahu Allahu aljanna. Wanda ya karanta Alqur'ani har ya haddace Alqur'ani din, sai manzo Allah sai ya ce adkhalahu Allahu aljanna, Allah zai shigar da shi aljanna. Wannan yana cewa bayan yanda sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi faɗa irin wannan darajar, ya faɗa cewa wanda ya karanta abu wanda yake faɗa masa habbai, alhali kuma babu wannan Alƙur'ani a hannun sahabbai. Wannan mustahili ne a ce mutum ya yi umarni da aikata ko kuma ya kwaɗaitar da mutane akan aikata wani abu wanda wannan abu kuma babu shi, bai ya kasance babu shi a doron ƙasa. Sannan a nassin na Alƙur'ani ma da Allah subhanahu wataala yake cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi ala inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Wato tumida shi, tattara shi yana a hannunmu, yana hannun Allah. Allah subhanahu wataala manzo Allah cewa sai tattara Alƙur'anin nan. To babu yanda za a yi wannan tattarawan ko ya zama wai manzo Allah bai ga tattarawan ba, wanda ya Allah subhanahu wataala ya ce manzo Allah kai wahalar da kansa na wani gaggawan riganyen furucin Alƙur'ani, sannan kuma ya zama saboda za mu tattara maka shi, sannan kuma a ce wannan tattarawan ba a yi shi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba.